Sun ce za su kama shi, sun ce zai ɓace in ya komo gida Najeriya, duk saboda ya faɗi gaskiya da ba sa so a ji. Amma ga shi nan da ransa da 'yancinsa sabili da yana China. Kuma daga can ƙasar China ba za su iya kama shi ba ko kuma su taɓa shi. A cikin wannan bidiyon za mu gaya muku dalilin da ya sa 'yan siyasar Najeriya ba su iya kama Ɗan Bello ba da kuma dalilin da ya sa. Amma kafin mu fara, an yi ne farkon ku zuwa wannan shafin, ku taimaka ku dangwala nan tambarin subscribe ɗin da alamar ƙararrawa sabili da ku rinƙa samun shirye-shiryen mu masu nishaɗantarwa da ilmantarwa irin wannan. Ɗan Bello dai malami ne daga ƙasar Najeriya, ya bar ƙasarsa ta Najeriya ya tafi ƙasar China don yin aikin koyarwa a primary school. Amma a bayan allon koyarwar akwai wata murya, murya mai ƙarfin gaske kuwa. Shi murya ce ga marasa galihu, shi mai fallasa ne ga 'yan siyasa da jagororin addini da kuma ma'aikatan gwamnati masu cin hanci da rashawa suke a ƙasar Najeriya da Afirka gabaki ɗaya. Sabili da wannan halin nashi da kuma wannan jarumtar tasa, manyan mutane a Najeriya sun yi masa barazana sosai. Amma kuma talakawan Najeriya suna son sa sosai sabili da aikin da yake yi, tona asirinsu. Yana faɗan gaskiya da yawancin mutane ba za su iya faɗa ba da kuma yawancin mutane ba su sani ba. Yana duk fallasa wannan abubuwan a fili yadda kowa zai gane da kuma fahimta. China ƙasa ce mai cikakken iko da kuma ƙasashe da yawa suke jin tsoronta. Gabanin Najeriya ba su da wani matsayi ko kuma iko da za su kawo mata illa a ƙasar China. Doka ba ta bar su ta yi haka sai hakan ba. Babu kuma wata yarjejeniya tsakanin China da Najeriya da za ta mayar da shi gida. Ko da ma Najeriya sun roƙa, China na da hurumin cewa a'a. Matuƙar Ɗan Bello bai karya doka ba, bai kuma yi wani abin da bai kamata ba, yana cikin kariya a ƙasar China. China za ta ci gaba da kare shi da ba shi kariya mai tsanani kuwa sosai. China ita take controlling ɗin border ƙasanta da kanta, ba wani shugaba da zai ba da doka a kamo Ɗan Bello a cikin ƙasar China da zai sa China su ji shi ko kuma su kula shi. Akwai abin da ake kira da suna extradition, wato Najeriya ta nemi dama ta je ƙasar China ta kamo shi. Amma hakan zai yi aiki ne in dai har ya karya doka. Kuma a tsayin da muke yanzu ba wani extradition a kan shi da cewa wai za a je cikin ƙasar China a kamo shi. A'a. As long as yana bin dokar ƙasar China, yana nan a cikin China a cikin tsaro da kuma ƙoshin lafiya, ba mai iya zuwa gurin ya kamo shi. Ba wai kawai yana dogara da dokar China ba. Ɗan Bello ya ƙware wajen kare kansa. Yana amfani da suna na ɓoye, yana kuma amfani da VPN. Wajen haka ba wanda ya isa ya tracking ɗin wayar shi ya san exact location ɗin inda yake zama da kuma ya karanta saƙonnin shi a yanar gizo da kuma social media ba tare da ya fallasa su da kansa ba. Bai taɓa kuma nuna inda yake ba ainihin cikin garinsa na address ɗinsa ba. Bai kuma bar wata alama da za a iya yin hakan ba. Ga waɗanda ke mulki a Najeriya, Ɗan Bello ya san da cewa kuna jin tsoron murya irin tasa. Amma kuma ku sani, gaskiya ba ta mutuwa. Ba za ku iya dakatar da ita ba, za ku iya dakatar da Ɗan Bello ba. Duk yadda kuka yi mai barazana, kuna ƙara mai ƙwarin gwiwa ne kawai. Domin yana magana don matasa da kuma mutanen Najeriya gabaki ɗaya. Magana don mutanen da kuka yi watsi da su, yana taimaka musu, yana tasar da muryarsu. Idan kana ko kuma kina goyon bayan gaskiya da adalci, ku tallafa masa ta wajen bin sa a shafukan yaɗa zumuntarsa kuma yaɗa wannan bidiyon. Ko da yake 'yan manyan Najeriya masu mulkanmu suna da iko a Najeriya, ba su da iko a kan gaskiya. Ɗan Bello yana rayuwa a China, yana kuma magana cikin ƙarfin hali. Kuma gaskiyarsa da kuma gaskiyar mutane irinsa ba za ta taɓa yin shiru ba.